Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa a cikin shirin Akushi da Rufi. Ni Binta Shehu Shayi tare da
Mami Ibrahim Bako.
Za mu gabatar muku da leman abarba da kuma kankana. Masu kallonmu, wannan abarba ce, ga kuma kankana, ga citta ɗanya, ga garin girfa. Wannan kuma kanumfari ne, ga kuma sukari. Amma za a iya yin sama babu sukari, a markaɗa kawai a sha. Musamman ga wanda yake jin ko matsala haƙori, ba zai iya cin yawan ci ba, ko mara lafiya da ake so ya sha ya ƙi sha, to sai a yi masa haka a bashi natural abin. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, mami, za ki miƙo mana ruwa, za mu ci gaba da shirin. Yawwa, to sai ki ɗauko kwaf ɗin da za a ɗiba ko? Yawwa. To da farko dai za a zuba ruwa a cikin na'urar markaɗe. Amma masu kallon mu, kun san wa'annan duk kayan ruwa ne, sai dai kada a cika ruwan da yawa. Miƙo farin dish ɗin nan ɗora haka. Yawwa. Sannan sai a kawo abarba a zuba. Amma idan aka ɗanɗana abarbar aka ji tana da tsami, a iya ƙara mata ɗan sukarin. Sannan sai a rufe. Sai a markaɗa. Mami, ɗauko rariya. Yawwa. To ɗauko abin da za a tace a ciki. Har murfin, taho da shi har murfin. To masu kallon mu, daga haka kuma ta yi, sai a tace. Riƙe wannan ɗin. To daga nan kuma sai a ɗan ƙara ruwa, sai a zuba kankana. Saboda yawan ruwan a ciki yana tsinke ainihin ɗanɗanon abubuwa. Saboda haka sai a kula gurin.
Me yasa ba a haɗa su guri ɗaya ba?
Eh, za a iya haɗa su, ba gashi yanzu na haɗa ba. Za ku Gurin markaɗen, to ai ba zai cinye ba.
Wai gurin markaɗa.
Da a ce babba ce za ta iya cinyewa, sai a haɗa su gaba ɗaya. Eh. To kin ga still dai bata cinye ba ɗin, maimakon a zuba wani ruwan sai a zuba kankanar ba. Kin san ita dama akwai ruwa.
Anti?
Na'am.
Hakan yayi?
Eh, yayi, amma bari a ɗan ƙara ruwa. To maza mu tsike shi a ƙara wani. Yi a hankali kar ya koma ciki.
Yayi haka?
Yayi. Yaran yanzu ku dai Allah ya shirya ku. Tata duk sai ka ce mai aikin tace gari gaba ɗaya. Yi dama-dama da abar.
Da ku kallo ne kin fi kowa iyawa ko? To riƙe. Riƙewa kawai zaki. Kin san za a mai da shi na'ura. Eh, a sake markaɗa shi, eh, amma ruwan.
Ƙara markaɗawa. Eh, iya ruwa.
Eh. Kin ga kalar da ya bayar ko?
Eh, na gane.
An yi ƙasa. Ta nake ma ki tambayi me yasa aka sa wannan rariya.
Sabida a tankaɗe ko?
A tankaɗe?
Nufi na a.
Kin san kwa tankaɗe da tata?
Ok, a tace, a tata zan ce.
A'a to baki san tankaɗe ba kenan ba kya yi.
Na sani mana.
A'a to me ya haɗa tankaɗe da tata?
Mantawa ne.
A'a ko dai baki sani ba. Yanzu abin da za ki min zuwa za ki je ki ɗauraye ta. Ki ɗauraye ta sosai. To masu kallon mu kuna kallon yanda ake haɗa wannan lemo.
Anty, gashi na ɗaura.
Yawwa, yawwa kin ɗaurayo?
Eh, a ɗaura ta a
To, eh a ɗora ta a kai. Murɗa. Tsaya, eh yawwa. To zo riƙe wannan. Kawo a sa shi a nan. Inda ragowar ruwan ma sai ya tsane.
Gaba ɗaya.
Eh sai ya tsane gaba ɗaya. Yawwa. To ina ga akwai wata rariya a nan bani ita. To masu kallon mu daga nan sai a mai da wannan ruwa cikin na'urar markaɗe. Sai a saka ɗauko chopping board gashi can. Sai a zuba kanumfari.
To anty, shi me amfanin kanumfari a ciki?
A ƙanshi. Maimakon a sa wannan, eh shi ma ƙanshi.
Shi kuma wannan girfa? A shi.
Eh kawo shi nan. Maimakon a sa abin ƙanshi na bature, abin ƙanshi kai na ba na Hausa ba, ba na wanda muka sani tun da ba.
Sai a sa.
Eh sai a sa, kin ga ita ma wannan tana amfani, tana ƙara ƙanshin abu.
Ita ma ƙanshin take sawa.
Ita ma ƙanshin take sa kuma ga ƙanshin abubuwan dama kin san suna da nasu ƙanshin daban.
Eh, su ƙara.
Eh da suka zo da shi sai su ƙara ƙanshin. To, miƙo min shugan nan. To sai kuma a zuba shuga.
To waɗanda ba sa son siga fa?
Sai su bar shi haka. Sai a sha shi haka sai a tace a sha kawai. Eh?
Ba tare da an sa ba.
Ba tare da an sa ba. To, mami, ɗauko tangaran cikin nan. Yawwa to. To masu kallon mu lemo dai sai in ce ya hattama. Yanzu saura a tace shi. Wannan ma da aka rage sai a juye shi a ciki.
To masu kallon mu, ga yanda lemo ya kasance, na san za ku gan shi ta cikin kwanon. Duka-duka nan muka kawo ƙarshen wannan kashi na farko, yanzu za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Jama'a, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci inda muka yi lemon kankana da abarba. Yanzu kuma za mu yi bread and butter pudding. Wannan biredi ne mai yanka-yanka, ga madarar ruwa, ga inibi busasshe. Wannan ƙwai ne, ga bota, ga citta ɗanya da girfa, ga sinadarin ƙanshi, ga kuma siga can. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu tsunduma cikin shirin. Mami, ɗauko tire na oven. Yawwa. To masu kallon mu, da farko za ka ɗauko tire ɗinka na ainihin oven, sai ka ɗebi bota ka shafa masa.
Na ga oven ɗin a kunne kuma shi farantin na gan shi a waje.
Eh to, kin san aka bar shi a ciki, yanzu in aka ɗauko shi ba zan iya riƙe shi haka ba. Yawwa, saboda zafi, kuma ita kanta botar ba za ta zauna yanda ake so ba. Sannan kuma kin san shi oven kafin a sa masa ko me za a sa na gashi, sai an gyara shi, an kunna shi, ya samu lokaci yana gasuwa tukunna. Sannan kuma sai a wannan, sai a kai abin da ake kafin a gama shirye-shiryen abin da za a yi, ya yi. Eh to masu kallon mu, ga dai inda ake yi a shafe shi tas. Yawwa, to dama masu kallon mu, hannunmu koyaushe a gyare yake, kuma kayan aikinmu a gyare yake. Miƙo min ƙananan wannan kamar yayi girma. To, ungo ɗaya. Amma ajiye shi ki shafa shi da wuƙa. Ɗauki wuƙa ki shafa. To sai a ɗauko bread ɗin nan a shafa masa butter. To masu kallon mu, ga dai yanda tire ɗin ya cika, aka yanke gefe da gefe, aka yanyanka shi haka. To shi ne aka saka shi. Yanzu an gama da wannan, za a ajiye shi a gefe kafin a gama haɗa kaya. Mami, ɗauko min, juye wannan a nan ki bani wannan ɗin. Yawwa. Yawwa to. To yanzu kuma za a farfasa ƙwai. Za a ɗebo ƙwai a fasa shi. To, masu kallon mu, ga shi yanda aka farfasa ƙwan. Sai a ɗauko shuga a zuba. Ɗauko gireta, sai a zuba garin cinnamon. Ɗauko gireta, ga ta nan ƙasa. Sai a gurza citta.
Shi kuma me amfanin shi?
Duk maganin ƙarni ne da kuma flavor in aka zuzzuba. Tunda za ka iya yin sa ma ba komai, to amma kin san wasu suna da jin ƙarni. To ɗauko flavor.
Shi kuma fa?
Shi ma duk dai maganin ƙarni ne, kin san shi ƙwai yana da ƙarni. To, sai a juye madarar ruwa.
Ba Za a iya sa madaran gari ba?
Eh to, in za ki sa ta garin sai ki ɗan
Kaɗa ta.
Sai ki ɗan sa mata, ba a sa ruwa.
Eh.
Ya kaɗu. Sai a ɗauko wannan abu a zuba a ciki. Tabbatar ko'ina da ko'ina ya samu. To masu kallon mu, yayin da aka gama melaye shi da wannan kayan alatu, to sai a kuma Eh, sai a zuba inibin a kai.
Shi kuma inibin fa? Shi mene amfanin shi?
A yana sa daɗi kuma zai kunkumburo, ya ƙara masa kyau da daɗi. Kuma kin san inibi ai ɗan itaciya ne.
Eh.
To masu kallon mu, ga yanda yayi. Yanzu za mu je mu sa shi a na'urar gashi. To ɗauki mu je, sai ki zo ki kaye-kayen gurin kuma. To masu kallon mu, ga mu a madafa inda za a saka. Masha Allah. Kin ga kwa yayi.
Yayi sosai. Ga ƙanshi.
A ƙwarai kuwa.
To.
To rufe oven ɗin.
Ya kumburo.
Eh, sai a yauwa, sai a ɗago shi. Sai a yanyanke shi a cire. Duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan kashi na biyu. Yanzu za mu tafi hutun taƙaitaccen lokaci. Jama'a, barkanmu da dawowa daga hutun taƙaitaccen lokaci inda muka yi muku bread and butter pudding. Yanzu kuma za mu yi toast bread. Yau ranar biredi ce kenan.
Gaskiya kam.
To yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin shirin. Ɗauko chopping board. To, masu kallon mu, wannan dai biredi ne kamar yadda kuka gani mai yanka yanka. Wannan butter ne, ga sardine mai mai. Wannan kayan ƙanshi ne da citta da masoro da ɗan kanumfari amma ɗan kaɗan. Wannan girfa ce saboda a karkar nan. To ɗauko ɗaya, ɗauko wani. Za ki bi ki shashafa bota a jiki. Kin gane ko? Ba ni ɗan ƙaramin abin nan da zan rage mai. A'a, gashi nan. Sai ki ɗauko ragowar bread ɗin. Kamar yadda kuka sani masu kallon mu, idan an bar bread ba a cikin leda ba zai bushe, shine sai muka saka shi a wannan. Za ki ci gaba da shafa, eh, za ki samu ɗan abu ki rage maiƙon.
Ba a sa mai a ciki?
To sai ki mutstsike shi da cokali
Sabida me?
saboda shi za a saka a ciki.
Eh.
Sai ki daddame shi. To sannan za ki ɗauko ɗanɗano a cikin daminki ki dame da shi. Daga nan kuma sai ki zuba garinki na cinnamon, ki zuba kayan ƙanshi. Kin shafa? To shafa ɗaya.
In kina da buƙatar yaji, a wannan ƙadamin za ki ɗan saka yaji kaɗan. In kuma kina buƙatar albasa, duka a wannan ƙadamin za ki giretin ɗinta mutsi-mutsi sai ki zuba a ciki.
Ba a iya sa attarugu?
Eh, ai shi ne yajin ko? To sai ki ɗauko 'yar bota ki saka a ciki. Sai ki dame. Daga nan sai ki kunna na'urarki ta gashi domin ta samu ta yi zafi. Eh. To kun ga daga dukkan alamu abin ya yi ɗan tiƙirƙir. Sai ki ɗan zuba man kifin don ya ɗan saki jikinsa. To masu kallon mu, kun ga dai yanda wannan abu yake kasancewa. Ja wannan aiki na toast bread. Kana iya ka shafa botar gaba da baya ko ina. To amma tun da ta ji, ni sai na ga gwara kawai ka shafa a ɗaya. Sai ka saka shi haka, sai ka ɗauko wannan abu ka saka. Sai ka ɗauko 'yar uwarta ka rufe.
Ba a kifa wurin butter?
Eh, amma za ka iya shafa gaba da baya. Na ga kin shafa ta ne ta yi yawa. Kada maiƙon ya zo yi yawa ko? To sai ka ɗauko sai ka saka, sai ka rufe, ka ci gaba da 'yan ayyukanka. To masu kallon mu, wa'annan kuma da suka yi ba a haka za a bar su ba, sai a sa ɗan almakashi a gyaggyara bakinsu.
Kafin a yi.
Eh, sai kuma sai a raba. Sai a rarraba shi yanda zai yi daɗin ɗauka a ci. Jama'a, duka-duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Akushi da Rufi, inda muka yi lemon abarba da kankana, muka zo muka yi bread and butter pudding, yanzu kuma muka yi toasted bread. To, gashi nan sai ki gwada, ki gaya wa masu kallonmu abin da kika ji da shi. Tunda dai wannan abu ba lalle ma sai ka sa inibin ba, a hakan ma za ka iya yin sa. Sannan kuma da ƙwan da ake tafasawa a soya shi, a soya rabin kiret, a soya kiret. In aka siyo madarar da za a sha tun da ƙwan aka haɗa aka buga da ɗan sukari, nan da nan sai a yi musu wannan abu da shi. Nan da nan yara sai su ci suna murna, a yi musu ruwan ti da shi su sha. Ba wani abu ne mai tsawwalawa ba, ɗan abu ne ƙanƙani na yau da kullum da ake yi, dan dai kawai an sanja masa samfuri, an sanja masa tsari da pattern. Duka kowanne, tunda su ne kayan da aka haɗa aka yi.
Ba a magana.
To, masu kallon mu, kun ga yanda wannan yake a gabansa, yanda yake a obin ɗin aka cicciɓo shi ƙasansa aka ɗora. Wannan kuma bayansa ne, idan an juya shi ga shi. Saboda haka in yayi bayansa haka, cikinsa haka. Kuma amma idan an saka madara da, na'am?
An yi daɗi a nan.
A ina?
A nan ɗin. In ji yara suka ce daɗi kashe ni.
To idan an saka madara da ƙwan ya sha kai, to za ku ga ya zama kamar gaba ɗaya da haka. To in kuma ba ka so sai ka saka saboda inibin ya ɗan fito maka. Kuma ba lalle ma sai da inibi ba, kana iya grating carrot ko kwakwa ka watsa a ciki. Ka barbaza dai a ciki ka haɗa ka gasa. Duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Akushi da Rufi. Ni Binta Shehu Shayi tare da muke muku bankwana da fatan za ku tara sati mai zuwa don ganin wani sabon shirin.
Fani Ibrahim Bako.